A wannan karan sai ya ci. A jihar Filatan, wanda ya ce yana goyon bayansa, na ce shi ma mu zaɓe shi. Da Allah ya ba mu sa'a, sai duk suka ci. Ko mu mun kyautata wa kanmu zato, mun yi addu'a, Allah ya amsa. Amma wallahi musul wanda ba sa son Buhari, yawan nasu tawaga tawaga ce. In ka ce baka gane ba, zan ce to ga hanyar ganewa. Don Allah, mutumin da ya ce a kawo bakinsa, a kawo bunsuru, a kawo kura, a kawo zaki, a yanka dan wane ya mutu, to yana sansa kenan ko yana ƙinsa? Ba wa'yanda suka wa shugaban ƙasa Buhari wannan tsafe-tsafen, ba mu gane su ba, ba mu san sunansu ba, ba mu san akwai muhimmanci wajen rufe asiri ba. Ba ta haka ba da na faɗa. Suka ce tun da ya fita sun yanka bakin jaki, ba zai dawo ba. Na ce ƙarya suke, matsafa ne, masu sihiri ne. Wala yuflihu sahiru.
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Wallahi duk wani mai sihiri, duk wani mutumin banza mai jifa da Alkur'ani a najasa, la'antaccen Ubangiji, mai yankewa mata da maza farji ya yi tsafi, la'antacce, da mai sace jirajirai yana farfesu yana ci, la'anannan Allah. Sihiri ne, tsafi suke yi. Jama'a, mun kama dahir. Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata. Inda duk mai sihiri ya bullo, ba zai ci nasara ba. Wallahi da za su ci nasara, da Buharin bai dawo ba. Wallahi da mai sihiri na cin nasara, wallahi da bai samu mulki ba. Wallahi da mai sihiri na cin nasara, wallahi da bana wa'azin nan, da sun karni. Kafin ma in zo a ce an gabatar da ni, da sun kashe a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Wallahi da sihiri na ci, wallahi da Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi da sun kashe shi. Kai mu ma aje wannan, na ɗauko zuri ne. Ubangiji dama ya ce, wato laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Mu al'ummar musulmi, mu ƙara kyautata wa kanmu zato, mu ƙara imani da la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a zuciyarmu da bakinmu da aikinmu. Allah ya ce laqad kana lakum, tabbas ya kasance gare ku, ya al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya al'ummar musulmi, ya masu imani, Allah maj'alna minhum, fi rasulillahi, cikin rayuwar manzon Allah gaba ɗayanta, ya muminai, kuna da uswatun hasana, kwaikwayo mai kyau. Mun tashi koyi da wa za mu koyi? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah mun gode maka. Dama wato kira da mu shine alkitabu was sunna, alqur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama akan fahimta ta salafu salihi. Mu yadda da malumanmu na farko tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'in, inda suka bi, mu bi ta gurin mu kwaikwaya. To muna da kwaikwayo mai kyau fi rasulillah, cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya jama'a, da Allah ya aiko annabi zuwa ga duniya gaba ɗaya da addinin musulunci, an yi gaba da shi ko da mai shakka? Suwaye suka yi? Shaidan, kafiran Yahudu, kafiran mushrikai, kafiran maguzawa, kafiran Yahudu, kafiran Nasara, sun takaita wajen yi mashari. To sun iya kashe shi? To wa ya kare shi? To duk wanda ya koyi da annabin sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai Allah ya ba mu rinjaya kan kafirai da fasikai da munafikai. Mu saki jikinmu mai aiki dan Allah, mu kiyayi cin kuɗin kamama.
Mu kiyayi matan banza, mu kiyayi ha'inci, mu kiyayi munafunci. Allah baya barin nasa. Za mu yi nasara in Allah ya yarda a duniya da lahira. Allah ka shigar da mu gidan aljanna firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Jama'a, tarihi fa shi fa ba ruwansa da tausayi. Wallahi asalin faɗan Jos, wani jago-jagon ɗan siyasa ya gabatar da mara takarda, ba shi da takarda, bai da cancanta, ya zo ya ɗora shi, aka zo aka ƙwace. Tun daga nan tangal-tangal ta tashi, yau an kai shekara kaza banda wannan karan ba mu sake takawa da ƙasa ba. Wannan ɗin ma kun san shi, sai dai kun manta ɗin ko mun faɗi sunan. To na bi ta taku yawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hadisi ya ce la yuldagul mu'minu fi juhurin marratayn. Yanzu ina basira ga mutumin da kun san baya da takarda, munafiki ba takarda, ya zo ya tsaya a gaban musulmi ya ce a bashi ƙuri'a a tare da mata da yaya duka a zuba a je a kada musulmi, wani alheri ya ba mutane? Daidai ne mu yi haka? To kukan kurciya jawabi ne, kifi na ganin ka mai jar koma. Jama'a, akwai yake a gabanmu. A ce wai mutane su riƙa taruwa suna mitin wai za su sayar da mu, muna ji kuma da rashin kunya har a rediyo har a talabijin. To Allah ka rushe su, Allah ka mana gata, Allah ka rinjayar da musulunci da musulmi akan kafirci da kafirai, Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Allah duk wanda yake so ya mana mugun sawarwari, Allah ka rusa shi. Mu ba mu da ƙarfi, ƙarfin mu wa Allah, Allah ne. Ni magana ta ƙare. To jama'a, ya kamata mu tuba yawa, dan yanzu cutuwar da muke yi yawanci daga maƙautanmu, waye waye da kai da shi wa da ƙani da waye waye, su suka ƙulla sharri suke cutanmu wasu. In kuma baka gane ba, tsakani da Allah, da wata 2 da suka wuce da satin nan, yaushe ne masara ta fi tsada? Wata 2 da suka wuce. To yanzu ta ragu ko bata ragu ba? To na kusa da kan ya ma ragi, ashe macucinka ga ka gashi. Da a ce ƙari aka yi akan masarar, duk da sun cika duniya sun faɗa ta tashi. Lokacin da wani mugun shugaban ƙasa ya jefa wa 'yan Najeriya tsoro, wani mai bodulan, aka zo 'yan sanda masu tare hanya ko soja nema oho, wani mutum daga ƙauye ya taho da wato 'yan zabinsa ne ko fakara, ya sa su ta tabara a cikin kwando. To da aka zo da wait wait wait, menene, ka buɗe, ya ce za ta tashi. Sai ga masu ɗamara da bindiga a guje sun tafi daji. Kuna tsammani me suke zaton zai tashi? Bom. Zamanin mai Bourdillon, ma'aikatan sama na gudun mai tattabara, ko ba yi ba? Amma yanzu da yake mun samu tsaro har mun manta ana haka, amma kuma ba a so a faɗa. To kun ga wato jama'a, Allah ya dawo mana da tsaro kashi kaza bisa ɗari a bakin lokacin wayancan. Sai dai ku ƙi faɗa, sai dai mutum ya shafa najasa a fuskarsa Ya ce bai gani ba. Yanzu dalar shinkafa da aka yi a Abuja, to a je a yi irinta a London mu gani, to amma yi a America mu gani. Aha. Mutanen da suka dinga ba mu shinkafar roba, gaci ba su da yawa, ko sun sami incin sun yi noma da yawa ba za su iya cinyewa ba, sai a tara wata ta shekara 10 su sa mata magani, sai su aiko mana. Wanda baka sani da hawan jini ba na hawan jini. Wani gurin mutum cikinsa ya kulle ce ƙulsa. Da mun yarda da likitoci 100%, amma tun da aka yi corona mun tsaya muna tunani. Ko yadda mu da likita a da da yadda mu da likita a yanzu ba bambanci, jama'a. Yawa, corona ta zo da bala'i, ta lalata amincin da yake tsakanin majinyaci da likita. Daga cikin masu sana'a mai kyau akwai likitoci. Innal mu'allima wa tabiba kilahuma la yansihani idha huma lam yukrima, fasbir lida'ika in jafauta tabibahu wa qna bi jahalika in jafauta mu'allima. Wata malami ya ce da malami mai karantar da addini da shari'ar Allah da likita, su biyun nan la yansihani, ba za su yi maka aikinsu akan ka'idar da ta dace ba, idza huma lam yukrima, in dai da malamin da likitan ba a daraja aikin nasu ba. Yanzu jama'a, mutum ya zo ya wa'azin nan, ga mahimmancin alwala, ga na sallah, ga tauhidi, sai mutum bai yarda ba. To sai kuma ka sake binsa gida, kai ta binsa yana kana ce bai yarda ba, ba gara ka je ka gaya wanda zai yarda ba. Fa zakirin nafa'ati dhikra.
فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى.
Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: fa zakir, ka tunatar, kai wa'azi, in nafa'ati dhikra, matuƙar kai wa'azin zai amfani. Fasara ɗaya kenan. In nafa'ati dhikra, in ka san wa'azin zai amfani, eh. Kaga mutum kangararre ne, masharranci ne, nemi masu sauƙin hali ka musu, don in ka yi gaman da zuciyarsa za ta karɓa. Sayadhakkaru man yakhsha, wanda yake tsoron Allah bayan wa'azin zai tuna, ya san kai, da ba na nan, waye ni? Allah. Wata ran yanzu ba na nan, ina zan koma? Ga Allah. Ya yi bayanin bayan mutuwa za a yi hisabi, shine zai binciken ranar tashi alkiyama game da aikin da bayi muka yi a duniya. Sai muka ji tsoron tsayawa a gaban Allah, sai muka yi aiki mai kyau da hali mai kyau da zama da jama'a da kyau. Sayadhakkaru man yakhsha. To amma mutumin banza fa, ba abin da ya dame shi a duniya irin wa'azi. Wa yatajannabu hal ashqa, mafi shakiyanci, matsiyacin lahira, yana nesa daga wa'azi. Da ya ji an sa wa'azi kyat, sai ka ji ya kashe talabijin ko rediyo, za a damu mutane zage-zage. Wai sunan wa'azin wai zage-zage, dan an ce masa mushirikin da ya mutu yana shirka dan wuta ne, ya ce ana zagin mutane. Ya ji an ce wanda ya zagi Allah kafiri ne, dan wuta, ya ce ana zagin mutane. Ya ji an ce wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, dan wuta ne, ya ce ana zagin mutane. Ya ji an ce wanda ya walakantar da sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen nan nagari da Allah ya ba su shaidar kirki, wanda ya ce ba su da kirki, mugun mutum ne, kafiri ne, ya ce ana zagin mutane. Wa yatajannabuha al-ashqa, mafi shakiyanci na mutane yana nesantar inda ake wa'azi.
الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
To shi mai gudun wa'azi ya kar kansa da kansa mutuwar duniya da mutuwar lahira. Allazi yaslan naral kubra shine wanda yake ƙonuwa ya shiga wutar da ba wuta mai girman masifarta, wutar lahira. Allah ka mana tsari. Ko ɗuriyar jahannama, ya Allah kar ka bari mu ji. Thumma, sannan in ya shiga, kar ka ce zai zo na Ubangiji ya yi langwai an jefa shi fafo, yau ya daina motsi ya mutu. A Allah ce thumma la ya mutu fiha wa la Yahya. Sannan ba dama ya mutu a cikin wutar, ya riga ya gama da mutuwa. Wala ya haya, ba zai rayuwar nutsuwa ba, don rayuwar nutsuwa tana cikin aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna ka ta firdausi da rahamarka. Kad aflaha man tazakka.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
Allah ya ce kad tabbas aflaha man tazakka, ya rabauta. Wane ne man tazakka? Wanda ya tsarkake zuciyarsa daga shirka, ya tsarkake zuciyarsa daga munafunci da ƙarya da hasada da ƙyashi da ƙeta da ƙwafe. Wanda duk ya tsarke zuciyarsa nan, kad aflaha, tabbas ya rabauta. Wa zakara isma rabbih, ya ambaci sunan ubangijinsa, ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim, har ya Sabur. Fasalla, sai saboda sanin girman Allah sai yana sallah. Ta wani karatun da mutum da ya kalle ka kaga baya sallah, arne ne, kafiri ne, rabu da shi. Allah makaɗin kuntigi ma ya gane haka, ya ce goshin da babu sallah goshin jaki, in ji ɗan goma. Kuma ba yanda za ka yi da shi, hakan ne. Yawwa, ko ba haka ba? Kaga ai Yahudu da Nasara 'yan corona ba abin da suka tsarga irin a yi sallah. Amma mu kuma da Allah ya hore mana sai ya bar mu mu yi sallah. Da haka ne daga cikin abin da zan daɗe ban manta ba, rugugin corona aka je aka tara manyan mutane, aka yi mitin da su a ɓoye, aka ce ku je ku hana sallah, in ji 'yan corona duniya daga Amurka da China da kaza. Da aka dawo sai Barista Lalong, gwamnan jihar Filato, sai ya tura sakatarensa Profesa Atu gidan da nake a nan Jos. Ya ce mai girma gwamna ya ce zo gaya maka an ce za a zo a hana sallah. Ya ce amma shi tun a gurin ya ce shi ba zai iya ba. Sau da haka zo gaya maka shi ba zai hana sallah ba, ba zai hana kiristocin nasu abin da suka yarda da shi ba. Saboda haka amma gwamna wane ya karɓo kaza kanki da motsi. Allah ya kiyaye mu. Ya nace to in ka je ka ce masa na gode, Allah ya ma albarka. Kuma tun daga nan, tun da ba a gabansa nake ba, sai na faɗa a zuciyata na ce Allah ya sa ya musulunta. Amma kuma na faɗa marshi kuma a gabansa, Allah ya sa ya musulunta. Kuma yau ma na faɗa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. A gudun Ubangiji wannan aibe wato babu ne da zai gagara ba. Jama'a, wato gaskiya mu gaya wa 'yan uwanmu, cutar nan da ake yi wa juna ta yi muni. Ka duba, sun sa wa Buhari tarko ya fito ya faɗi magana da za su kwanta a jiki su kabantar da gwamnatinsa. Allah bai yadda ba. Suka ce, ka ce ka ƙara man fetur ya kai lita ta kai ɗari nawa? 350. Ya ce ba zan faɗa ba. Sai kuma sakwal sakwal sakwal, sai aka ce in ya san wata bai san wata ba, ku je a tato mugun mai, kowa ya sha injin ɗinsa ya fashe.
Allah ya sa kar ya zo Najeriya. An ce akwai wannan muguntar, Allah kar ka kawo ta. Sun ce a mayar 350. Shugaban ƙasa Buhari ya ce ba zan mayar ba, jama'a ta tafi siyasar Yahudu. Allah ya mar albarka, Allah ya kare shi, Allah ya taimake shi. To yanzu sun ce za su shigo da man da zai fasa injin. Me ni ya fasa injinan mutane, Allah ka fasa shi. Kai, wannan mugunta ta yi yawa. Me za ku yi da kuɗin ne? Wanda suke so sai sun sa wa ƙasar nan masifa, ku za ku koma ina? Kuma har yanzu mai hankali da 'yan corona. Ka san tun da Allah ya ce hazani khasmani tasamu fi rabbihim.
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم.
Allah ya nuno bayinsa muminai, musulmi managarta, mukhlisina lahu dina, masu tsarkake addini babu shirka. Allah ka sa da mu a ciki. Sai ya nemo wato mushrikai na Yahudu da Nasara da Maguzawa da munafukai, sai ya rukuni biyu, ya ce hazani, wayannan guda biyun, da nagari da mugu, da musulmi da kafiri, da mai imani da munafiki, da salihin bawa da fasiki, hazani, wayannan rukuni guda biyu, hasmani, masu takaddama da juna ne. Wallahi mutum yana kan addini da kyau, ba ranar da kafiri zai so shi. Wallahi har abada ba za mu so kafirci ba. Wallahi har abada ba za mu so kisan kai ba. Wallahi har abada ba za mu so rashin da'a ba. Wallahi har abada ba za mu so yaudara ba. Amma duk bayanan nan da muka yi ba da ƙarfin kanmu za mu yi ba, Allah muke roƙo ka taimake mu. Iktasamu fi rabbihim, sun yi takaddama ne da nagari da mugu, fi rabbihim, wajen al'amarin ubangijinsu. Da Allah dan corona da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an zo a daidaita sahu, ya ce wa suddul khalal, duk gunda kuka dan gurbi ku cika, in ba haka ba za ku bar wa shaidan fili. Kai suwana an haɗi kaman ba garin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna suke ba. Annabi ya ce ku cika, in kuka bar tsakani kun bar wa shaidan. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, duk abin da ya faɗa wallahi tallahi gaskiya ne, ba faɗan magana kan son zuciya. To yayi magana, yayi aiki, daga ina ne? In huwa illa wahayin yuha. Wannan duk abin da Annabi ya isar ba wani abu ba ne face wahayi ne yuha da ake masa. Wa yake masa? Allah, Allah ne. Saboda haka suna nan sun sake fito da waɗansu kwalaban banza na guba, sun taho Najeriya da sauran ƙasashe, wai ga wata kwalabar. Ka amma ni dai kam wallahi bisa ga labaran da nake da shi, to Allah ya saka wa mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya saka wa gwamnan jihar da yake. Ya ce kai, ya ce ba za mu yadda ba. Ya ce kun cuce mu a wancan karo, muna ga kaman gaskiya, sai gashi mun ji 'yan uwanku ba baƙaƙe irinmu ba ma suka ce kun yi ne don ku kashe mu, don ku kashe al'ummarmu. Saboda haka ba za mu yadda ba har abada mu kashe mutanenmu. Amma wani abin ba na gurin aka faɗa fa, wai wai ne, amma ina zaton haka ne. Jama'ar musulmi gaba ɗaya mu ƙara yi wa Sultan addu'a, Allah ya ƙara ma martaba. Kai, ya ciri sandan tutar girma. Ko da za mu duba ko yanzu. Wato Wato kyawawan aiki ana la'akari da su ne bi khawatimiha, abinda aka cika. Allahumma ja'al khayra a'malina khawatimahu wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Amma gwamna wani ya sa ana wa talakawansa kullum kwanan duniya ana wa wajen 30,000 allurar guba. Mun kama labarin, amma za mu bincika. Don Allah in ka ji ka tsayar, namu ne kai, ba ma san abin da zai taba ka. Ko ba gwamnan Filato ba ne, ba gwamnan Bauchi ba ne, ba gwamnan Barna ba ne. Na faɗi guda nawa? Sauran ma duka ba su na ji ba, ɗaya na ji a ciki. Ku taya ni bincike. Yana nan yana zurkuɗawa jama'arsa allura. Allah ka kebo bayi, ka zo kana kashe jama'arka. Wannan mai amfanin yayi gwamna? Jama'a, yanzu za mu zaɓi gwamna ne ko shugaban ƙasa akan kuɗi ko akan aikin mai kyau? Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.